Bismillahirrahmanirrahim. Auren ramuwa.
Kashi na 8. Daga ɗan nesa yake jin kamar ana kwaɗa masa kira. Hakan ya dakatar da shi daga buɗe motarsa da yake yi. Hango Najib yayi yana ƙarasowa ciki ɗan gudu-gudu. Tun daga nesa yake hango shi kamar yana cikin damuwa. Sai da ya ƙaraso dab da shi sannan Najib ya ce, "Wai tafiya za ka yi da wuri haka? Wurinka na zo fa." Faruk ya ce, "To kuma gashi har na rufe ofis, zan wuce gida. Amma idan maganar bata da tsaho, mu shiga daga ciki." "No, bata da wani tsaho sosai. No need ma mu shiga daga ciki. Muna iya tsayawa a nan." Faruk ya ce, "Ok, kafin nan ya gida, ya ƙanwata? Da fatan ana kula min da ita sosai." "Haba mana, kai ka san yadda nake son Anisa ai. Dole ma na kula da ita. Yauwa, wata magana nake ji daga gida cewar za ka ƙara aure. Shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?" "Wannan maganar gaskiya ne, haka take. Amma ka bani mamaki Faruk. Ta yaya za ka ƙara aure yanzu? Daga yin aurenka, ba za ka bari sai nan gaba kaɗan ba? Idan ma za ka ƙara, sai ka ƙara. Haba Faruk." Faruk ya yi murmushi ya ce, "Najib kenan, gani na fa ba haramun ba ne. Sannan ba wata bare ba ce zan aura, 'yar gida ce." "Na sani mana, amma baka ganin Jidda bata dace da kai ba?" Faruk sai ya kama dariya ya ce, "Ta yaya?" Najib ya ce, "Yarinyar nan ka sani sarai ba ta jin magana. Kullum cikin yawo take, ga ta da tara ƙawaye a gida. Baka ganin yadda su Dada ke fama da ita? Kai baka tunanin ta zame maka matsala a gidanka? Kai da iyalinka nan gaba? Kuna zaman lafiya, ka je ka jajibo wa kanka masifar har gida? Wa iyazu billah. Haba Najib, ka daina kira min masifa a gida. Insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Kuma da kake batun Jidda ba ta ji, zan gyara ta. Kai kanka za ka yi mamaki." Najib ya kaɗa ƙafa alamar oho ya ce, "Well, it's your choice, not mine." Faruk ya ce, "Yawwa, kuma na gode da shawara, za mu iya tafiya?" Najib ya ce, "Of course, ni zan tafi, sai an jima, a gaida gida." A gajiye shigo gidan, tana zaune kan kujera ta zaman mutum uku. Hannunta riƙe da remote tana canza channel ɗin da take muradin kallo. Tun da ya shigo yake binta da ido. A tsawon rayuwarsa bai taɓa ganin Mina cikin irin wannan ado haka ba. Wani dark blue lace ne a jikinta mai yarfin golden. Ga wasu duwatsu da ke gauraye daga gaban rigar, sai siket da ya kama ta. Ɗaurin ɗankwalin kuma kamar don ita aka yi shi. Tana sanye da 'yan kunne da sarƙa kalar kayanta. Yadda ka san wata matar shugaban ƙasa ko wani gwamna, saboda yanayin shigarta ya nuna hakan. Ƙamshin gidan ya haɗu ya gauraye da na sanyin AC. Hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba. Bata ankara ba sai ganin mutum ta yi tsaye a gabanta. Murmushi ta sakar masa mai saurin fisgar zuciya a yayin da ya mayar mata ba ɓata lokaci, sannan kuma ta tashi a hankali ta ƙaraso inda yake tana mai tafiya cike da natsuwa. Shi dai yana tsaye yana binta da idanu. Ta amshi briefcase ɗinsa tare da kama hannunsa ta ce, "My love, lafiya ka dawo da wuri haka?" Ya dube ta cikin kulawa ya ce, "Wallahi ko na gaji ne, sannan yau babu wani aiki sosai." "Ok, mu je ka yi wanka, ko abinci za ka fara ci?" Ya girgiza kansa alamun a'a ya ce, "Bari in yi wankan dai zai fi, sai in ci abincin daga baya." Hannunsa take ja yana biye da ita har ɗakinsa. Sannan ta shiga ta haɗa masa ruwan wanka kamar kullum. Bayan ta fito ta taimaka masa ya rage kayan jikinsa. Sannan ta fice ta ba shi wuri ya kimtsa. Bayan sun gama cin abinci ne suna zaune a falo suna hutawa. Mina ta soma magana, "My love, don Allah na tambaye ka." Ya gyara zamansa yana fuskantar ta ya ce, "Eh, Allah ya sa na sani." Murmushi ta yi ta ce, "Daman na ce, ina kake ganin za a samu 'yar aiki?" "'Yar aiki kuma me za a yi da ita?" "Mami daman take so. Ni ban san inda ake samu ba, shine na ce bari na tambaye ka." Hajir ta faɗo masa a rai take kuma ya fara murmushi ganin wata dama ta samu da zai yi amfani da ita, kuma ba zai bari ta wuce shi ba. Sai ya saurin cewa, "Haba, in dan wannan ne karki damu. Mama na da masu aiki, so samowa ba zai yi wahala ba, zan yi mata magana." Cike da jin daɗi ta ce, "Kai, na gode sosai my love." Ya ɗan tsunguli gefen kumatunta ya ce, "Anything for you my baby." Washe gari a ofis ya sa aka kira masa Hajir, tana zuwa ya ce ta zauna. Bayan ta zauna ya soma magana, "Kamar yadda na yi miki bayani jiya, za mu yi magana. To shine yanzu zan yi miki bayani. Da farko wani aiki za ki min, sannan dan Allah ina buƙatar haɗin kanki Hajir." Hajir ta yi dariya, "Insha Allah sir." Ya ji daɗi ya ce, "Da farko ina so ki canza identity ɗinki gaba ɗaya." Cikin rashin fahimta ta ce, "Ban gane ba." Ya ajiyar zuciya ya ce, "Ma'ana ina so ki tashi daga Hajir, ‘yar gayu, mai ilimi, mai kuɗi, ki koma Atika baƙauyiya, mara ilimi, mara kuɗi, sannan kuma ‘yar ƙauye, sannan Atika ‘yar aiki. Amma kar ki damu, aikin naki ba zai daɗe ba. Sannan zan sa a ninka miki albashi fiye da yadda ake baki." Da mamaki ta ce, "Na ji bayaninka, amma zan iya sanin dalili?" "Yauwa, dalili ko shine information nake buƙata daga wurinki.
Dangane da labarin da na baki jiya, dangane da mutuwar iyayena, abin da nake so da ke, za ki je a matsayin 'yar aiki. So aikin ki yana buƙatar haƙuri, dauriya, jajircewa, da fatan kin fahimce ni. Na fahimta sir, kuma insha Allah ba za a samu matsala ba. Na farko taimako zan yi, duk da ban taɓa cin karo da irin hakan ba. Amma na yi maka alƙawarin za ka same ni mai cika alƙawari. Sannan insha Allah za ka same ni mai haƙuri da kuma dauriya. Ya ji daɗi sosai ya ci gaba. Alhamdulillah, da farko zan ɗan baki wasu kuɗi. Ki je kasuwa ki siyo 'yan atamfofi, ki kai a yi miki ɗinkin 'yan ƙauye, sai a yi ta wanke su har su koɗe. Daman ba masu tsada ba ne. Na biyu, idan kin shirya sai ki sanar da ni. Sai na sa a kai ki inda za ki fara aikin. Na uku, duk wani abu da kika ji ya zama kin rubuta shi. Inda hali ma ki mini notes ko ki haɗa duka biyu. Sannan zan siya miki ƙaramar waya mara tsada, ki saka sabon SIM card yadda ba wanda ya san ki da layin, don kar a samu matsala. Aikin ki Hajir yana buƙatar lura da sa ido. Kowane motsi nata a kanki. Duk abin da kika ji ki rubuta ki kuma yi recording. Da mun samu muka haɗa duk wani information za mu buƙace shi. Sai na faɗa miki yadda za a yi. Kar ki wani abu da za ta gane ke ba 'yar ƙauye ba ce. Kar ki kuskura ki nuna kin iya Turanci. Kuma ki mata biyayya, duk abin da ta sa ki shi ne kawai abin da nake buƙata a wurinki. Ta saki ajiyar zuciya ta ce, tabbas ba zan baka kunya ba sir. Insha Allah na yi maka alƙawarin taimaka maka wurin gano abin da kake son ganowa. Yanzu da na tashi daga nan zan wuce kasuwa sai na siyo abubuwan da nake buƙata. Ka bani nan da kwana 2 zan zo sai ka kai ni gurin aikin. Murmushi yayi mai bayyana haƙora ce, kai na ji daɗi sosai wallahi. Allah ya bada sa'a. Zan riƙa tura miki da kati lokaci zuwa lokaci. Duk sanda kike buƙatar wani abu sai ki kira ni. Ki tafi da babbar wayarki saboda recording ɗin, sai ya zamana kin ɓoye ta yadda ba za ta gane ba. Sai ki riƙa fiddo ƙaramar kina amfani da ita. Za ki iya riƙe wayar ƙarya kamar kina kiran iyayenki kuna gaisawa a can ƙauye. Babu matsala insha Allah. Yauwa. Nan ya fiddo cek ya rubuta mata kuɗi masu tsoka sannan ya mata godiya ta tafi. Komai tsaf tuni ta kammala, ita da gida sun ɗauki haske da ƙamshi. Ta dafa masa Chinese rice, white vegetable soup, sai salad. Bayan ta gama sai ta faɗa wanka. Ta kammala ta fito. Yau ranar farko da ta buɗe ɓangaren English wears, ta fiddo wani shegen tight wando kalar ash, gashi marar tsaho, da riga dark pink mai ƙaramin hannu. Ta haɗe tana shawara ta saka su, da ƙarshe dai ta yi shahada ta sa. Duk da tana jin kunya, amma dole ta yakice. Bayan ta saka kayan sai ta taje kanta, ta shafa mayuka masu ƙamshi, ta yi fakin ɗinsa da pink ribbon. Daga can tsakiya sai jelar ta sauko bisa gadon bayanta. Ta bi da turarurruka masu daɗin ƙamshi ta shirya. Har kusan minti 10 ta jawo laptop ɗinta da babanta ya siya mata ita da Zara. Ta soma daddannawa, bata ankara ba sai ta ji caraf an kamo ta, ta miƙe zubur cike da tsoro, sai da ta juyo suka kalli juna ya yi murmushi. Ashe kina da tsoro haka baby? Ta zumburo baki abin da ke burge shi ta ce, a'a ba tsoro na ji ba. Tsoro kika ji mana bayan na gani a idanunki? Dariya ta yi ta ce, sannu da dawowa. Yawwa. Ƙir ƙarar doorbell ta shiga dodon kunnensu. Ya dube ta ya ce, koma ciki, Bala direba ne zai shigo da kaya. Ta yi ciki bata ƙara fitowa ba. Ta wuce, ta haɗa masa ruwan wanka, da kansa ya leƙo ya ce, fito mu hira. Dariya ta yi ta ce, kai dai ka shigo ka watsa ruwa ka ji daɗi. An gama baby. Da taimakonta ta zare masa komai ya shiga toilet ta fiddo masa da singlet da gajeren wando, yana fitowa kuma ya ce, zo ki shafa min man. Da mamaki kuma ya dubi kansa, wanda bai san ya furta hakan ba. Ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, bari na je na gyara dining. Da sauri ta fice inda shi kuma ya ci gaba da kallon ƙofar da ta bi. Ajiyar zuciya ya saki yana shiryawa tsaf ya fito. Suna tsakar cin abinci wayarsa ta fara ringing, ganin Jidda ya sa gabansa ya faɗi. Cikin sanyin jiki ya ɗauka sannan ya dubi Mina da ta tsare shi da idanu ya ce, hello, hello ya Faruk, a gaskiya fushi nake yi da kai. Ya yi yaƙe ya ce, me na yi? Har yanzu ko gurina baka zo ba. Daman na san baka sona, ba haka ba ne zan zo. To yaushe? Ya kalli Mina har yanzu shi ɗin take kallo. Sai ya miƙe sumsum ya shiga kicin. Zuciyarta ta sosu. Ko ba a faɗa mata ba, ta san da mace ke waya. Macen ma wadda zai aura. Bata ankara ba hawaye suka zubo mata. Jin alamun tafiya ya sa ta yi saurin goge hawayen nata. Cike da dakewa ta ƙaƙalo murmushi tana dubansa. A lokacin da yake zama kan kujera, ya ɗan murmusa yana kau da fuska, cike da kunya. Sai da suka gama cin abincin ne ya miƙe yana duba agogon hannunsa. Ƙarfe 8:44 na dare. Kallon Mina ya ce, zan fita ba zan jima ba zan dawo. Yanzu? Ina za ka je? Ya yi yaƙe ya ce, kar ki damu ba wani daɗewa zan yi ba.
Da sauri ya koma ciki ya sake shiri cikin light brown yadi mai matuƙar taushi. Har hular kansa kalar kayan. Ya yi kyau sosai. Kiss ya yi mata a kumatu ya ce, "Sai na dawo, baby." Haka tana ji tana gani ya fice. Sai ƙamshinsa da ya bar mata a hanci, wanda ta tabbatar wurin budurwarsa zai je. Kuka ya ƙwace mata, ta yi ɗakinta da gudu ta faɗa kan gado. Zuciyarta ana tafasa kamar ruwan zafi. Tsaye take a gaban madubi, ta ci ado na ƙin ƙari. Kai ka ce za ta je tarbar matar gwamna ne. Sanye take da wani French lace kalar ja da adon silba a jikinsa. Wardrobe nata ta buɗe, ta fiddo wani kwalin turare da wata laya da ƙawarta Lubi ta bata. "Wallahi idan kika yi amfani da kayan nan Jidda, kin gama da Faruk, sai yadda kika yi da shi. Sannan ba abin da zai sa a gaba sai ganin ya mallake ki a matsayin mata. Don haka ki tabbatar kin yi amfani da su a daren da zai zo. Sannan wannan kuma abinci zaki barbaɗa ko lemo, da zarar ya sha ya zo hannu." Wannan shine maganar da Lubi ta faɗa mata a lokacin da ta zo ta kawo mata kayayyaki. Kwalin ta shafa ta fesa turaren, sai wata laya da aka ce ta riƙe a hannunta gam kar ta saki har sai ya tafi. Bayan ta kimtsa, wayarta ya fara ringing. Ganin mai kiran ya sa ta saki murmushin mugunta. Sannan ta ɗauka cikin kashe murya ta ce, "Hello my dear, gani nan falon Dada. Idan mun gaisa zan zo main falo, ki jira ni a can." "An gama, honey." Kashe wayar yayi ba tare da ya ƙara magana ba. Dada ne yake shigowa, bayan ya ƙaraso ya zauna nan suka gaisa da Dada ya ce, "Ya gidan, ya iyalin?" "Alhamdulillah," Dada ya ce. "Tunda na ce ka nemi yardar matarka baka ƙara zuwa ba ko?" "A'a Dada, wallahi aiki ne ya sha gabana. Na yi magana da ita, ta yarda, ta amince." Dada ya murmushi, "To kaga ka sauke nauyi, Allah ya tabbatar da alkhairi." "Amin Dada, yanzu ma wurin Jidda na zo mu fahimci juna." "Madalla, babu matsala." Daga haka ya miƙe ya fice. A sadda Jidda ta fito, Faruk na zaune kan kujera zaman mutum biyu, yana latsa waya. Tun kafin ta ƙaraso ya ƙura mata idanu, har ta iso yana kallon ta. Ta dube shi sosai ta zauna kusa da kujerarsa don ya shaƙi ƙamshin sosai ta ce, "Sannu da zuwa." A kasalance ya amsa, a take ya ji wutar santa na ruruwa a ransa, kamar ana kunna ashana. Ta dube shi sai ta ga ya tsare ta da idanu ta ce, "Ya Faruk, ina yini, ya gida?" Ya kaɗa kai tare da lumshe idanu. Ji yake kamar ya kamo ta ya rungume ta. Ita kam sai matsar laya take yi tare da wani kaɗa jiki tana wani fari da idanu. Ya sake dubanta sai ya ga ta yi wani irin kyau. Ji yake kamar ba wacce ta fi ta kyau. Ta katse masa tunanin da cewa, "Bari na kawo maka abin motsa baki." "A'a, da kin bar shi ma, bana jin yunwa." Ta yi wani fari da idanu ta ce, "A yi haƙuri, ai ko ruwa ka sha, kai da ba baƙo ba ne?" Sai wani kashe murya take yi, ya yi murmushi ya ce, "To kawo min ruwan dai, ya isa. Amma kar ki daɗe, don ban gaji da kallon ki ba." Ta miƙe cike da yauƙi da yanga ta fice. Shi kuwa sai binta yake da idanu har ta shige kicin ya lumshe idanunsa kafin ya buɗe. Jira kawai yake ya ga ta fito ko zai ji sanyi a ransa. Duka-duka ba ta fi minti 20 ba ta dawo hannunta ɗauke da tray mai ɗauke da lemo a cikin glass cup da aka riga aka zuba. Gefe kuma kwalin lemo Five Alive ne. Tafe take tana faman smiling tana kashe ido. Tafiyar ta kuwa kamar tana tsoron ƙasa. Fuskarta a cike da fara'a da nishaɗi. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da hakan. Da isowarta sai ta risina a hankali ta ajiye tray ɗin. Sannan ta dawo ta zauna a kusa da shi ta ce, "Ya Faruk, ga ruwa ka sha." Kallonta yake ba ko ƙyaftawa, zuciyarsa tana ayyana masa abubuwa da dama game da ita. A hankali ta miƙa masa lemo ta ce, "Bismillah." Ba ya iya mata musu yake ji, ko da kuwa ya so hakan. Don haka sai ya karɓa ya fara kurɓa kaɗan-kaɗan. Kuma a hakan suna taɓa fira, kamar yadda na faɗa Dada cewar na zo mu daidaita kanmu. To ke ma haka zan sanar da ke. Don haka me za ki ce game da hakan? Duk da kuwa na daɗe da sanin sirrin da ke ranki, shiru kawai na yi. Amma duk da haka ina so na ji ta bakinki. Kin shirya aure na kuwa? A cikin ranta mamaki take yadda tashi ɗaya ta sace zuciyarsa a tafin hannunta. Lallai in dai kuwa hakan ne, komai zai zo mata da sauƙi, tunda har ya kamu da wuri haka. A fili kuwa murmushi ta yi ta ce, "To yadda za a yi, ka samu Dada da maganar, don maganar tana hannun manya. Amma tambayar amsar ka ita ce, eh, na yarda kuma na shirya aurenka ya Faruk." Murmushi ya yi, "Kina so na kenan?" Ta gyaɗa kai cike da farin ciki, ya yi murmushi ya ce, "To ba matsala ai. Kuma gaskiya bana son a ja lokaci mai tsawo. In so samu ne ma nan da sati 2 ya yi min. Amma da yake zan yi gyara inda za ki zauna, ana iya sa shi nan da wata ɗaya. To duk yadda ka ce, ni ya yi min." Da zai tafi ya fiddo kuɗi masu tsoka ya bata ya ce, "Kya sa kati da wannan, sai mun yi waya." Ta karɓa ta ce, "Na gode." Suka yi bankwana ta shige ɗaki. Tana zuwa ta kira Lubi ta kwashe labarin komai ta faɗa mata, ta sanar mata ya bata kuɗi masu tsoka. Lubi ta yi shewa.
Duniya sabuwa. Kin ga anan kenan kin harbi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Jidda ta yi dariya ta ce, "A gaskiya na gode Lubi, ban san ya zan yi ba idan babu ke, kin taimaka min sosai." Lubi ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "So min taɓa ne ai, ya Faruk sai ya raina kansa. Sai ya dawo kamar zai yi miki sujada." Jidda ta ji daɗin hakan sosai ta ce, "Na gode ‘yar uwa, sai mun yi magana gobe." Suka yi sallama, ta kwanta rigingine tana tunanin ranar da za ta mallaki Faruk a matsayin mijinta. Ko da ya koma gida bai iske Mina a falo ba, kuma sai ya ji bai wani damu ba. Ɗakinsa ya wuce kansa tsaye ya yi wanka ya kimtsa cikin kayan bacci. Ya hau gado ya kwanta, sam ya kasa bacci sai tunanin Jidda da ya addabe shi. Wayarsa ya ɗauka ya kira ta, amma har ta tsinke bata ɗauka ba. Ya sake kira a karo na biyu, nan ma sai da ta kusan tsinkewa ta ɗauka. "Hello ya Faruk." Ya lumshe idanu kafin ya buɗe, sannan ya ja ajiyar zuciya ya ce, "Kar dai har kin yi bacci na tashe ki." Murmushi ta yi, "Eh, na fara sama-sama dai, da fatan ka koma gida lafiya." "Lafiya ƙalau, gani nan ma har na shirin bacci." Ta miƙe da sauri daga kwancen da take ta ce, "Laya Faruk, kuma shine ka kira ni? Idan amaryarka ta farka ta ga kana waya da ni fa?" Murmushi yayi, "Kar ki damu, ba za ta farka ba. Besides, ta ma san da maganar mu. So kar ki damu." Ta yi wani shi'umin murmushi ta ce, "To shikenan ya Faruk, sai da safe." Da ɓata rai, "Kar dai har mun gama hirar. Gashi ban gaji da jin muryarki ba." Dariya ta yi, "La ya Faruk, ni ma haka, amma bacci nake ji yanzu." "To shikenan, sai da safe. Allah ya kai mu, love you." Kit ta katse kiran, bata jira ya bata amsa ba. Ya sakala waya a kunnensa ya kasa cirewa. Haka ya kwanta da tunaninta har garin Allah ya waye. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da tana cikin matsanancin damuwa. Banda idanunta da suka rine suka koma ja. Alamun rashin bacci da kuma kukan da ta yi a daren jiya. Sanye take da wani navy blue atamfa, riga da skirt, sai wani yalolan gyale da ta gyaɗa a saman kanta. Kwata-kwata yau ba ta da kumari, haka take jinta. Wani iri tunda ta tashi ba ta da walwala. Tsaye take a kicin tana faman haɗa masa kalaci mai rai da lafiya. Sai da ta kammala komai ta jere saman dining sannan ta koma ta kimtsa kicin ɗin. Tana tsakar yi ne ta ji alamun tafiya. Hakan ya dakatar da ita gami da fitowa daga kicin ɗin. Sanye yake da uniform ɗin aikinsa, wato komai in black. Tun daga sama har ƙasa. Ta ƙara dubansa a karo na biyu gami da yin murmushi. Maimakon ya maida mata martani sai ya fara ƙoƙarin gyara zaman belt ɗin wandonsa. Hakan ba ƙaramin ƙona ranta ya yi ba, gami da bata mamaki tsantsa. Ta daure ta haɗiye ɓacin ranta ta ƙaraso inda yake tsaye ta ce, "Ina kwana?" Bai motsa ba ya amsa, "Lafiya lau." Ta dai daure ta ce, "Na ga kana shirin fita baka karya ba." Sai a sannan ya ɗago yana dubanta amma fuskarsa babu annuri ko kaɗan, kamar wanda aka aikowa da saƙon mutuwa. "Eh, azumi nake yi." "To, wani irin azumi? Na ga yau ba Monday ba ne." Ya kula ya tambayar ta sai ya kalle ta kaɗan ya ce, "Dole sai ranakun nan ne Allah ya halasta azumi? Mutum yana iya yi koyaushe don samun lada." Da ƙaƙalo murmushi ta ce, "Haka ne kam, Allah ya bada lada. Amin, ni zan wuce sai dare zan dawo yau." "To a ina zaka sha ruwa?" "Zan siya abin da zan ci. Dan yau aiki da ke gabana yana da yawa. Da ƙyar zan samu dawowa wannan lokacin." "To," ta ce, har ya yi hanyar waje sai kuma ya dakata tare da karkatowa kaɗan ya ce, "Gobe za a fara gyara gida. Za a ƙara fasa ɗaki da falo da kicin daga can baya." Bata tanka ba don ta gane inda maganarsa ta dosa. Shi kuwa gogon naka haka kawai sai ya sa kai ya fice. Dan shi ko ganinta baya son yi yau. Jidda kawai yake tunani, yana fita ta fashe da kuka mai tsanani. Nan ko maganar auren da ya tarkato bata ɗaga mata hankali irin yau da ta ga yadda ya canza mata ba. Yana ofis yana shirin fita dan an kira shi, wai akwai wani kisa da aka yi a wani gida. Za su je bincike. Yana tsaka da tattara muhimman abubuwa da zai buƙata aka shigo da sallama. Ya amsa tare da izinin bada shigowa. Sai dai a yadda ya tsaya yana kallon ta cike da mamakin sauyawar da ta yi, kamar ba Hajir ba. Gaba ɗaya ta zama baƙauyiya sak. Sanye take da wani atamfa ta koɗe sosai. Ɗinkin ƙauye, riga da siket, sai ɗan kwali daban, fuskarta har da ɗige-ɗige. Hakan ba ƙaramin dariya ya bashi ba. Sai da ya mai isarsa sannan ya dakata yana kallon ta yana tafa hannu. "Bravo, lallai kin yi ƙoƙari Hajir. Au, na manta Atika. Aikinki ya yi kyau. Are you ready?" "Yes sir." "Good. Ɗauko kayanki. Akwai wani aiki da za mu yi yanzu, amma ina iya kai ki gidana. Da zarar na dawo, sai mu kai ki gidan da zaki zauna." "To, hakan ma ya yi sir." Kayan da ta ɗauko da ke cikin Ghana must go ta bi bayansa. Da sallama suka shiga, tana zaune a falo tana karatun wani novel. Ganin Faruk ya shigo ya sa ta dakata gami da amsa sallamar tasa. Tare suka shigo da Hajir, bayan sun zauna Faruk ya so magana. "Mina, wannan 'yar aikin da kika ce a samo miki ce. Sunanta Atika, yanzu ina sauri zan koma aiki. So zan bar ta a nan sai na dawo sai mu kai ta ko?"
Ta ji daɗi sosai, suka gaisa da Hajar a mutunce. Sannan ta ce masa, "Ai na ji ka ce yau za ka yi dare a wurin aiki. Why not ka bari na kai ta da kaina, ko ya ka gani?" Ya makale kafaɗa alamar oho ya ce, "Hakan ne, tunda kin iya mota, ki ɗauki ɗaya daga cikin nawa sai ki kai ta. Ni zan koma." Ta masa a dawo lafiya ya fice. Mina ta kalli Hajar ta ce, "Na Allah ki tashi daga ƙasa, ki koma kan kujera." Hajar ta koma kan kujera tana ta faman murmushi. Mina ta yi murmushi ta ce, "Ko ke fa, bari na ƙarasa abincin rana. Ki ci sai na kai ki ko?" Hajar ta ce, "To na gode." Mina ta yi murmushi ta miƙe ta shiga kicin. Bayan ta kammala abinci suka ci, sai ta zarce zuwa gida don kai ta. Bilki bata zargi komai ba, sai ma murnar samun mai taya ta aiki da ta yi. Daman Zara ke yi, to za ta fara zuwa makaranta, ga bikinta da za a sanya. Na aka gabatar mata da ayyukan da za ta rinƙa yi, tun daga su shara, wanke-wanke, girki da sauransu. Kafin ta tafi sai da ta shiga wurin Baba da ke zaune a falo yana kallon news. Ganin Mina ta shigo ya sanya ya murmushi ya bi ta da kallon ƙurilla. A lokacin da take zama kan kafet, "Baba, ina yini?" Ya gyara zamansa yana kallon ta ya ce, "Lafiya lau Amina, ya gida, ya kuma mai gidan naki?" "Duk lafiya lau Baba, yana wurin aiki." "Madalla, na ji zancen zai ƙara aure, haka ne?" Ta haɗiye miyau mai ɗaci ta ce, "Haka ne Baba." "Kin san komai muƙaddari ne daga Allah Amina. Kar ki ɗaga hankalinki, ki jure, ki zamo mace mai haƙuri da biyayya, kin ji ko? Allah ya zaɓa muku mafi alkhairi, ya bada zaman lafiya." "Amin Baba, na gode, dama zan wuce gida yanzu." "To ki gaida mijin naki. Da fatan ba kya buƙatar wani abu." "A'a Baba, kuma za ku tafi jami'a, ku kula sosai. Karatu kuka je yi, shi za ku yi, Allah ya taimaka." "Insha Allah Baba, amin." Suka yi sallama ta tafi gida. Ƙarfe 10 saura ya shigo gidan, tana zaune tana karatun Alƙur'ani. Daga bakin ƙofa ya ja ya tsaya yana sauraron muryarta. Tana karanta Suratul Baƙara. Ya yi tsaye shi bai shigo ba, haka ma shi bai fice ba. Take kuma ya tsinci kansa cikin nutsuwa don karatun yana yi masa daɗi. Sai da ta kai aya sannan ya shigo. Ganinsa ya sanya ta yi saurin miƙewa ta isa gare shi gami da amsar briefcase ɗinsa, ta yi murmushi da bai kai zuci ba ta ce, "Sannu da dawowa." Yawa kawai ya ce ya wuce zuwa ciki. Ranta ya sosu ta dai daure ta bi shi. A lokacin da ta shiga ta ji alamun watsa ruwa yake yi. Sai kawai ta fito ta zauna a falo tana kallo abinta. Shiru bai fito ba har kusan 11 ta wuce. Ga ita kuma tana kunyar bin sa ɗaki, kada ya fassara ta, sai kawai ta miƙe ta tattara abinci ta sa a firij ta wuce ɗakinta. Gaba ɗaya ta kasa bacci sai uban tunani. Ko a mafarki aka ce mata Faruk zai yi mata haka ba za ta yarda ba. Ganin hakan ba shine mafita ba, ya zama tilas ta kai kukanta ga Allah. Dan shine zai share mata hawaye. Toilet ta faɗa ta ɗaura alwala ta fara sallah tana kai kukanta ga mahalicci. Tana wurin har aka yi sallar asuba, hakan ya sa tana gama sallar kanta ya fara yi mata barazanar ciwo. Ta lallaɓa ta kwanta, ba a ɗau lokaci ba bacci ya awon gaba da ita. Cikin barcin ne ta ji kamar ana taɓarar da abubuwa. A gigice ta farka tana salati, ta duba lokaci ƙarfe 11:41, lallai ta sha bacci. Hijabinta ta ɗauka daga gadon, tana leƙawa ta ga mutane maza suna ta aiki a gidan. Gabanta ya yanke ya faɗi, maganar Faruk ta dawo mata a cikin kanta. Gobe za a fara gyara gida, za a ƙarasa fasa ɗaki da falo da kicin daga can baya. Dafe kanta ta yi da ke juya mata sannan ta fara bin bango. Ji take zuciyarta za ta faɗo ƙasa. Note ta gani a bisa durowa ɗinta, hannu na kirma ta ɗauka ta warware, ta soma karantawa. "Na tafi ofis, kamar jiya yau ma ina azumi. Kar ki wahalar da kanki wajen yin girki, sai dare zan dawo. Idan masu aikin nan sun gama na yau, ki shiga ɗakin ki, ki ɗauko 5K, ki ba su, zan kira su, na yi musu bayani." Wani ƙululun baƙin ciki ne ya tokare mata maƙoshi. Ta daure ta yi ta maza, ta maida note ɗin, ta ajiye a inda ta ɗauka. Ta rasa dalilinsa na shan ruwa a waje. At least ko bai dawo da wuri ba, ai ya kamata ya ci abincin da ta girka. Amma ta lura kamar baya son cin abincin ne gaba ɗaya. Da ƙyar ta sha ruwan tea ta koma ɗaki ta kwanta, ƙarar aikin gidan ne ya ishe ta dan ta kasa bacci. Allah ya taimake ta Zara ta zo za su je makaranta registration. Ta yi murna ta kira shi don shaida masa amma bai ɗaga ba. Sai kawai ta aika masa da saƙo, cikin sa'a kuwa suka kammala komai suka dawo gida. Zara tsabar haushin gyaran inda kishiyar yayarta za ta zauna ya sa ko gidan bata iya shiga ba. Daga waje suka yi bankwana ta tafi gida. Yanda ya umarce ta hakan ta yi, don kuwa ƙarfe 6 na yamma suka gama. Ta shiga ta ɗauko musu kuɗin ta ba su suka tafi. Haka kullum sai sun zo da safe sun gama ƙarfe 6. Da yake ana sakin kuɗi sai gashi ginin har ya miƙe sosai. A zamantakewar auren Mina kuwa babu abin da ya canza. Gaba ɗaya Faruk ya canza mata kamar ba shi ba. Bai damu da ita ba bare cinta, shanta da kuma lafiyarta. Abincin ma baya ci ko ta yi masa. Ba ta excuse yake har ya fara fitowa baro-baro yana ce mata ba zai ci ba.
Ga abu kaɗan faɗa da masifa, nan da nan sai ya hau faɗa babu dalili. Nan kuwa yana can ya tare wurin Jidda. Wani lokacin can yake yin sallar isha'i har 10n dare, kuma komai ta bashi ci yake yi. Gaba ɗaya ya susuce ya rikice. Hakan ya sa aka sanya bikin sati 3 masu zuwa. Dan ya kusa kammala aikin gidansa, saura kaɗan ya rage. Haka aka tattara aka sanya bikin, aka haɗa da na su Zara da Nabil. Shi kuma ya ci gaba da haɗa lefe da kuma akwati biyu na kayan faɗar kishiya da zai kai wa Mina. Bari mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.